Batijjaniya TV da ke shirye-shiryensu a ƙarƙashin Ansaruddin Tijjaniya.
Masu kallo da sauraronmu, barkanmu da sake haɗuwa da ku a gidan talabijin na Batijjaniya TV, a inda muke kawo muku karance-karancen tafsirin Alƙur'ani a cikin wannan watan azumi mai albarka. A inda za mu kawo muku fassarar karatun Alƙur'ani daga Khalifa Sheikh Muhammadu Suru, a inda yake karantar da tafsiri cikin fassarar shahararren littafin nan na tafsirin Alƙur'ani mai suna Fi Riyadut Tafsir, abin alfahari ga 'yan faidar Tijjaniya, wanda Maulanmu Sheikh Ibrahim Inyas ya wallafa a cikin bayyana gwalagwalan ma'anonin Alƙur'ani mai girma. Ƙungiyar Jam'iyyatu Ansar Din Attijaniya ce ta ɗauki nauyin kawo muku wannan tafsiri mai albarka daga cikin ƙudure-ƙuduranta na yaɗa manufofin faidar Tijjaniya. Ku biyo mu don kallo da sauraron wannan tafsiri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. فإذا جاء وعد أولاهما بأسنا عليكم عبادا لنا ولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. الله يا جاوا بني إسرائيل Yahudawa cewa wato za su zama rubuce ki a littafin Allah daga an gaya musu za su zama maɓannata 'yan ta'adda a bayan ƙasa da taka dokokin Allah har sau biyu a tsarin rayuwarsu, kuma za su samu dama ta yin rinjaye a kan mutane su yi zalunci, zalunci mai girman gaske. Fa'iza ja'a wa'adu ulahuma, yayin da alƙawalin na farko daga cikin waɗannan ɓannace-ɓannace guda biyu ya zo, lokacin ɓannarsu na farko ya zo, ba asna alaikum, za mu aiko a gare ku ibadan lana, wasu bayinmu, uli ba'asin shadidin, ma'abuta tsananin yaƙi, a sahabu kuwatin fil harbi, ma'abuta ƙarfi da ƙwarewa a wajen yaƙi. Fajasu khilalar diyar, za su dinga farautar ku, suna binciken ku, suna kai suna kawowa a cikin filalar diyar, a tsatsakin gidajenku, ai wasu diyarukum, a tsakiyar gidajenku, li yaqtulukum, domin su kashe ku. Idan bawa Allah ya masa ni'ima, in yake ya gode wa Allah, abin da Allah zai yi, to wani maƙiyi za a zo a haɗa shi da shi, maƙiyi na ya dinga gana masa azaba, ya walakanta shi, ya kaskanta shi. Ba wai Allah zai masa hadarin azaba ko a sako masa rashin lafiya ko wani abu, a'a, wani bawa daga cikin bayan Allah, Allah zai wakilta a kansa ya dinga walakanta shi, ya kaskantar da shi. Allah ka yafe mana. Ba mu san yadda abin ya kasance ba, muka samu waɗannan musibin da suka dinga bibiyan Najeriya a shekarun da suka gabata. Aka watse makarantun Alkur'ani, aka tarwatsar da masallatai, sallah ma a masallaci ta gagara sai a cikin tsoro, shiga kasuwa haka, a gidaje ma haka, duk wata matattara. Saboda mai Allah ya kawo su bayi nasa, ba wai yana son su ba ne, saboda su waɗanda suka yi wancan Wannan abin da Allah ke ba mu labari, su ba musulmai ba ne, amma waɗanda aka wa aika aikan su musulmai ne na wannan lokacin, saboda bani Isra'ila ne ma'abuta a Taura, mutanen da suke aiki da littafin Annabi Musa alaihi salatu wasalam. Amma rashin yin aiki da littafin da ɗabbaka doka yadda ya kamata, shi yasa Allah ya kawo makiya irin su Buktu Nasar, suka kaskantar da su, suka dinga farauta su a cikin gida. Kawai ɗan ta'adda su faɗo cikin gidanka, ka ɓuya, su leƙa ko ina a cikin da sun ga mutum kashewa kawai suke yi. Kamar da abin yake faruwa a nan arewacin Najeriya nan, inda musulmai suke yawa, mafi yawa ma asalinsu musulmai, kaga 'yan ta'adda sun shigo a gari suna neman mutane a cikin gidaje, a cikin ɗakuna suna karkashewa. Akwai wani abin da aka wa Allah bai ji daɗi ba, yake son ya nuna wa mutane inda hanyar da ake bi ɗin nan baya son ta, a dawo akan hanya madaidaiciya. Wa kana wa'adan, yin haka kuma in ji wannan abin bai faru ba, amma Allah ya gaya ma bani Isra'ila cewa hakan zai faru. Wa kana wa'adan, wannan ya zama alƙawali mafa'ulan, abin aiwatarwa. Wa qad afsadul ula, haƙiƙa kuwa su waɗannan bani Isra'ila na wancan lokacin sun yi ɓanna ta farko. Me ya ɓanna da suka yi? Bi qatali Zakariya, saboda sun kashe annabi Zakariya. Fa ba sa alaihim Jalut, sai Allah ya tura musu Jalut, ba ma gujan gaske, bakin arne, wa junudahu, da rundunarsa. Fa qataluhum, suka karkashe na kashewa cikin bani Isra'ila. Wa sabbu auladahum, suka ribance ƴaƴayensu suka zama bayi a gurinsu. Wa harabu Baitul Muqaddis, suka rushe masallacin Qudus. Lokacin kuwa wannan shine ɗaki wanda aka fi sani, wanda idan mutum ba ma wanda ya taso a rayuwarsa a musulunci bai ana kiran Baitul Muqaddis ba. To wannan ɗakin sai suka rusa shi. Dama matattara ce ta Yahudu ta bani Isra'il. Bayan haka sun gano kuskurensu, suka dawo akan hanyar Allah daidai. Dawonsu akan daidai, sai Allah ya sake taso da su. An kashe na kashewa, an ribance na ribancewa, ‘ya'yayensu sun zama bayi a wajen arna. Me ya kai kamar karatun nan da abin da yake faru ko ya faru a Najeriya? Yanzu ‘ya'yan musulmai daga Maiduguri, daga Katsina, daga dukkan arewacin nan, waɗanda an kashe iyayensu suke hannun arna a matsayin wasu 'yan reno masu taimakon marayu. Mutum nawa ne? Banda Allah ba wanda ya san adadi. Banda Allah ba wanda ya san adadinsu. Me aka wa Allah hayayi haka? Saboda baya yin abu haka kawai. Zahar al-fasadu fil barri wal bahri bima kasaba aidin nas. Ɓannace-ɓannace da musibu fitintunu sun bayyana a bayan ƙasa saboda abin da hannayen mutane suka aikata. Lunuziqahum, saboda mu ɗanɗana musu ba'd allazi amilu, sashen abin da su suka aikata, la'allahum yarji'una, ko su za su dawo su gane sun yi kuran hanya. To yanzu sun gane sun yi kuran hanya sun dawo. Da suka dawo ga yadda Allah ya musu. Summa radadna lakumul karrata.
ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا.
Summa radadna lakumul karrata alaihim wa amdadnakum bi amwalin wa banina wa ja'alnakum akthara nafira. Summa radadna lakumul karrata, sannan muka maida, muka dawo da ƙarfi da rinjaye, ma'ana ɗauki a gare ku, ma'ana addaulatu, addaulata Allah dawo da daula, wal galabata da rinjaye, Alaihim ga bani Isra'ila. Amma ba da mi'ati sana, bayan shekara 100, sai bayan shekara 100. Subhanallah. Yanzu aka fara Boko Haramun shekara nawa? Idan wannan abu ya ci gaba tsawon shekara 100, kana tsammani ya Najeriya za ta zama? Da aka fara wannan ta'addancin da kai hari ka kashe mutane ba kai ba gindin nan shekara nawa? Amma ka duba yadda aka ɗaiɗaitu, yadda aka fada cikin kunci, aka fada cikin wahala. Wannan ya samu bani Isra'ila saboda sun bar littafin Allah a Taura, amma suka dawo suka gyara. Allah ce sai muka dawo muku da rinjayen ku da galabar ku ba da shi menene ba da mi'ati sana, bayan shekara 100. Wa amdadnakum, muka daɗe ku bi amwalin, da dukiyoyi, duk abin da kuka rasa muka dawo muku da shi, da wani sabon arzikin da da ba ku mallaki irinsa ba. Wa banina, muka ba ku ƴaƴaye a madadin waɗancan da aka kama aka mai da su bayi, muka ba ku ƴaƴaye suka taso. Wa ja'alnakum, muka sanya ku aksara nafira, ku ne mafificin jama'a duka a bayan ƙasa, kun fi kowa yawa. La haula wala quwwata illa billah. Aksara nafiran, mafi yawan jama'a, ashiratan, wato mafi yawan, wato family, ma'ana kowane gida ya cika da mutanen. Wa qulna
إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد الحرام كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا.
In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha fa idza jaa wa'du al-akhirati liyasu'u wujuhakum وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. Allah ce to tun kun dawo shikenan, in ahsantum, idan kun kyautata, kun gyara, kun dawo akan hanyar Allah daidai, ku yi wa Allah biyayya, ahsantum li anfusikum, kun kyauta ma kawunanku. Saboda me? Li'anna sawabahu laha, saboda ladar da za ku samu na gyara wanda yin aikin rayuwa ce za ta amfana da shi. Wa in asa'atu, idan kuma kuka munana, kuka koma musawunku na farko na banna, bil fasadi, ta hanyar banna, falaha, shi ma wannan munana wa kawunan ku, isa'atu kuma ana munana wa ku wa kawunan ku. Fa iza jaa wa'dul akhirati, idan lokacin banna na ƙarshe ya zo, dama Allah ce za su yi banna sau biyu. Sun yi ta farko an ɗanɗana masu, amma sun dawo sun gyara, an ɗauke musiba a tare da su. Allah ce in kun sake dawowa kuma to shi kenan. To sun sake dawowa su yi ɓanna ta biyu. Idan ɓanna ta biyun ta dawo, wa'adul akhirati ba'asnahum, waɗannan bayin dai waɗanda suka karkashe ku a karon farko ɗin suka dinga farautar ku a cikin gidaje, za mu sake dawo da su, za mu tashe su, mu aiko su zuwa gare ku, liyasu'u wujuhakum, saboda su bakanta rayukanku, su bakanta rayukanku, ma'ana su ɓata muku, liyahzunukum bil qatl, saboda su ɓata muku rai ta hanyar kisa, wasabi, da kuma ribancewa. Yanzu suka yi muku can farko suka mai da 'ya'yanku bayi, za su sake dawowa su karkashe ku, 'ya'yan naku su koma bayi. Huzunan, ma'ana bakin ciki, ya zaharu, wanda zai fito za a gan shi, fi wujuhikum, da an gan ku an san cewa kuna cikin wahala, kuna cikin halin kakanika yi, ba suturar kirki, ba abincin ƙwarai, ba gidan ƙwarai, komai naku zai tarwatse, zai lalace. Wala haula wala quwwata illa billah. Wal yadkhulul masjid, kuma za su shiga masallaci. Bayan kun raya masallacin ku, kun mai da shi kaman da, kun gyara, kuna ibada yanzu, amma kun dawo kuna banna, za mu sake turo waɗancan, za su sake shiga masallacin su rusa wannan masallacin. Wal yadkhulul masjida, Za su shiga masallacin Baitul Muqaddis, masallaci abin tsarkake tsarkakakke, fa ya haribuhu, su rusa shi, kama dakhaluhu, kamar yadda suka shiga wannan masallacin suka rusa shi awwala marra, a farkon lamari. Wal yutabbiru, kuma za su halakar, ma alau tatbira, duk abin da suka bi ta kansa, duk wanda suka samu dama a kansa za su kashe shi, tatbiran, halakarwa. La ilaha illallah. Mi yayi kama da halin da Najeriya ta shiga ciki irin wannan karatu? Akwai makarantar tarihi sun san abin da Bature ya yi a Najeriya a lokacin da ya shigo Afirka, ya shigo Najeriya, irin abin da ya yi. Da ya tafi, ana nan ana nan, Biyafar ya zo, hankali ya tashi, ƙasa ta tashi, arna suna son su mallaki Najeriya gabaki ɗayanta. Hankali ya tashi, aka koma wajen Allah, tuba, istighfari, salati, karatun Alkur'ani a masallatai, malamai, sadakoki ake sawa kowane gari, sarakuna su ce a tara sadaka a taimaki gajiyayyu. Aka kashe Biyafara. Masanan tarihi sun san wannan. Bayan tura sun tafi kenan, aka dawo ana tafiya yadda ya kamata. Da aka dawo, irin abin da aka yi can, sai Allah ya kawo su su kuma waɗancan da suka yi wancan addu'o'in, aka ce su ba mutanen kirki ba ne, aka kafirta su, aka fassaka su, aka bid'antar da su, ce su ba mutanen kirki ba ne. Sai Allah ya kawo mi? Ce sai Allah ya kawo mi? Boko Haram. Ba ta da kowa, kowa suka samu. A masallaci sai a sabon, a coci a sabon, kasuwa a sabon, tasha a sabon. Subhanallah. Kai kana ganin mai kira zuwa ga addini zai je masallaci ya sabon? Ka san ba daidai ba ne. Ku tuna abin da ya faru a Kano a masallacin Juma'a, oba gidan sarki. A ranar Juma'a, ana cikin sallar Juma'a, Allah kaɗai sun gawar da aka yi. Wannan ka ce wannan a nema a gyara ne? Idan masu ɓanna ba su daina ba, masu ladabtar da su suka ba za su fasa ba. Idan masu ɓanna ba su daina ba, to masu ladabtar da su su kuma ba za su fasa ba. Wani tabbiru, za su halakar da ma'alau, duk abin da suka yi rinjaye a kansa, ta tabiran, halakarwa ga wuri asibi, halakarwa za su halakar da su. Wa qad aftadu saniyan, haƙiƙa haƙiƙa Bani Isra'ila sun yi ɓanna ta biyu. Ta wace hanya? Bi qatl Yahaya, ta ya kashe Yahaya, annabi Yahaya. Wancan na farko sun kashe babansa annabi Zakariya, wannan ta biyu sun kashe ɗa annabi Yahaya. Fa ba'asa alaihim Bukhtu Nasar, sai Allah turo Bukhtu Nasar, shi kuma ya jagoranci wannan kisa. Fa qatala minhum 70,000, ya kashe wajen mutum 70,000 a cikin Bani Isra'ila, ya rusa Baitul Muqaddis. Bayan ya ce duk wanda shiga masallaci ya tsira, an taru a cikin masallacin, ya zo a cikin masallacin kawai ya buɗe musu wuta, gaba ɗaya ya halakar da su. A kiyaye, a kiyaye. Na san wani gari, ce na san wani gari, wani bawan Allah ne aka yi a garin. To garin bakin ruwa yake. Wannan mutumin ashe bawan Allah ne na gari, ba a san shi, ana ganin kamar mahaukaci ne. Da ya mutu, Aka kai shi bakin gefen ruwan, sai aka dan dai aka san yadda aka rufe gawa, ba a gyara shi ba. In gaya maka, yanzu ba ko mutum ɗaya a garin, duk garin ya tashi, garin ya ƙare gabaki ɗaya, ba da yaƙi ba, ba da 'yan ta'adda ba. Ruwa na cin garin gefe gefe, har ruwa ya zo tsakiyar gari ya cinye gidan sarki, har ya cinye masallacin juma'an gari, har yanzu ba ko mutum ɗaya a garin. To bale annabin Allah, an kashe annabin Allah. Masu cewa sun kashe Isa ko an gice Isa, inda Isa ɗan Allah ne, da ba sauran ko mutum ɗaya a bayan ƙasa. Isa ba ɗan Allah ba, bawan Allah ne. Isa Abdullahi wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhan min. A kiyaye wa Allah fa. Idan al'umma ta rikice, ta lalace, ta ƙibin dokokin Allah, ni'imar da Allah ya wa wannan al'ummar kwashi abin sa yake yi. Amma da za a sa mutum ɗaya na gari, mutum ɗaya kacal ya zama na gari, ya huskanci Allah, haƙiƙanin huskantar Allah, to wannan ni'imar Allah zai dawo da ta saboda wannan mutumin. Me yasa Qur'ani yake cewa wa qalatul yahudu Uzair ibn Allah wa qalatul nasara Masih ibn Allah? Yaya aka yi Yahudawa suka ce Uzairu dan Allah ne? Uzairu ai ba annabi ba ne. Yaya aka yi suka ce dan Allah ne? Saboda sun yi banna, bannar ta kai har Allah ya ɗauke a taura, ba ta a cikin zukatansu, ba ta a rubuce. Ka san a taura ba kamar alƙur'ani ba. Ƙur'ani a zuciyar annabi kaɗai yake. Lazada bihi ruhul amin ala qalbika litakuna min almunzirin bilisanin arabiyyin mubin. Amma a taura rubuce ke daga alƙalami na kudura a jikin katakai alluna daga Allah, haka Allah kawai a taura a rubuce a haɗe kuma sai Allah ya ɗauke a taurarsa. Masu hadda a taura ma aka mantar da su. Dama an ce banda mutum uku ba wanda haddace a taura, daga Annabi Musa sai Annabi Haruna sai kuma Qarun, sai Qaruna. Amma shi Qaruna da yayi alfahari ce innama utitu ala ilmin indi, sai Allah shi ma aka kwashe abin da ke gurinsa, aka zubar da ilimin, aka kwashe duki, aka halakar da ita. Allah baya son alfahari. Inna Allah la yuhibbu man kana mubtalan fakhuran. Baya son mai takama, baya son mai alfahari. Uzairu da ya fuskanci Allah ya koma jeji ya dinga kuka yana roƙon Allah dare da rana, har Allah ya ga cewa wannan kukansa na gaskiya ne, manufarsa ta gari ce, sai aka dawo masa da attaura. Sai ya ji dare ɗaya yana karanta attaura tun daga farko har ƙarshe, kaman wani gangar na Alƙur'ani. Ya dawo yana kiran mutane ta ku zo, Allah ya dawo min da attaura. Suna ganin abin kaman wasa. Ya koya ma wannan sura ɗaya kaman Fatiha, ya koya ta gaba, haka dai ya karantar da su a taura gaba ɗaya, amma da ka. A ƙarshe dai sai suka gyara, suka dawo suka zama mutanen kirki. Zaman su mutanen kirki, sai Allah ya dawo da attaura a ta asali rubutu daga kudura. Sai suna kamanta abin da Uzairin ya koya musu da ka da abin da ke cikin wannan littafin na attaura, sai suna gan shi daidai, harafi ɗaya ba bambanci. Suka ce duk da aka yi Uzairu ɗan Allah ne, maimakon gode wa Allah kawai sai suka ƙara durmuyewa. Dalili ke suka ce Uzairu ɗan Allah, Uzairu ba ɗan Allah ba. Asa rabbukum an yarhamakum.
عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا.
Asa rabbukum an yarhamakum wa in utun udna wa ja'alna jahannama lil kafirin hasira. Asa rabbukum, haqiqa Ubangijinku, wannan asa yana iya zaman watakila ko ya kusanta, a'a tabbas ne, tunda Qur'ani ne, magana Allah babu ko babu la Allah a ciki, babu tamanni ko taraji, a'a kawai in Allah magana tabbas ne. Tabbas rabbukum Ubangijinku an yarhamakum, zai yi muku rahama, zai tausaya maku, ba'ada marratin saniya, bayan wannan banna ta biyu, Da wannan fitina ta biyu da ta same ku, amma fa da sharadi in tubtum, har idan kun tuba. Anan ga Chief George, Chief George, ga wurin zaman ka nan. Ku ɗauko wannan abin nan. Wa in uttum, amma in kun dawo, kun sake dawowa ilal fasadi, zuwa ga ɓanna, uduna, Allah cewa za mu sake dawowa. Waɗannan bayin suna nan, za mu sake dawo da su. Kullum Allah yana da abin da zai ladabtar da bayinsa. Kullum yana da abin da zai ladabtar da bayinsa da shi, in dai ba su bi hanyarsa ba. Wa qad adu, kuma sun sake dawowa. Su Yahudu sun dawo da wata ɓanna ta biyu, ta uku kenan ko? Sun yi ta biyun, na farko an rusa, an kakkashe su, na biyu sun dawo butar ya zo ya karkashe su. Allah ce amma yanzu in kun gyara, Ubangiji ku zai tausaya muku ya ba ku lokaci. Amma in kun sake dawo aka aikin ɓanna, Allah ce za mu dawo. Allah ya san za su dawo din.
Muna da shirye-shiryen addini, ‘yan uwa ku taho ku gani a Batijjaniya TV.